Ba ka so ai dole ne ce.
To wai
Ba wannan ba.
anya ba ka tunanin akwai wata matsala ne ta jawo za ka wannan abun ko kuwa?
Matsala ba ko wallahi. Ba ta matsala. Ba komai wallahi.
Haka kawai.
Ka san yadda sha'anin aure yake. Wani lokaci yadda ka san tafiya, kana tafiya sai ka tuntuɓe ko kuma haɓo. Kai idan abin da ya kama shi ke nufin kuma an yi. Wallahi batun aure kan insha Allah na sa niyya. Kusance kar ka zo ka ji a wani.
Eh, ba kyautan ba.
To shi ne dalili kawai.
To ni dai fatan da nake Allah ya sa yadda ake zaman lafiya da uwar gida ita ma a yi.
Yawwa. Ban gane mai gaba. A zaman lafiya da ake to zaman lafiya akwai wani magidancin da zai so gidansa a rinka tashin hankali? Ai ba zai yiwu ba. Ai ko matar ka kai kaɗai wata za a ɓata sai dai a danne.
Haka ne.
Wata tafi wata kaudi. Ka gane?
Haka ne.
Na san shi ne wasu suke ta wani wa auren wani irin gani daban. Ba haka ba ne.
Eh, wallahi. Na. Ai.
Wai kai in tambaye ka saboda Allah.
Eh.
Lafiya dai?
A ai da yake.
Kada in ce dai an ci mu da yaƙi a nan ɓangaren.
A an ci. Dan ni dai buri na kawai in samu kuɗi.
Kuɗi.
Eh.
Ni ko na son baka da shawara. Kaga kuɗi? Muddin kuɗi har suka fahimce ka. Wallahi da ka san mutum. In dai kuɗi suka fahimce ka su kake nema ka shiga tashin hankali.
Eh, zane kenan.
Allah wallahi.
To alai sani wannan
In kai banza da su ka taho a hankali a hankali sai ku haɗa ka.
Allah ya sa mu dace.
Magana kake so zai kai an gama.
Allah ya sa mu dace.
Yawwa in za ka ci ne.
Ka ce ma dai ba shawara ka kira ni ba, dama ka yanke shawarar ka.
Eh, shawara ce ko ba shawara ba. In ka ji abin daga waje za ka ce da ni.
Eh, wallahi kyauta mu.
Maganin batun kaya kuma shiru shiru an ba da kuɗin koya.
Kai kai masu da kyau.
Ba sai.
Chemical ɗin aka rage. Saboda haka ya za mu sai mu tsara.
Aya.
Isa ka ma ban ma magana.
A wannan ya gama yawo. Shi kansa ma mutu. Wallahi ya gama yawo.
Da aiki.
Ya gama yawo. To kuma ya haka kin ga ya fi kyau. Sai dai kuma na son gaya miki. Tsakanin gobe da jibi tafiyar da za mu yi idan Allah ya yarda.
Ni ba tafiyar taka nake gudu ba. Gidan nan girma yake min.
Gida ya miki faɗi kamar ya ba.
Duk filin gidan nan ya zama sai ni kaɗai. To yanzu Ahmad ma a sa shi a wani abu, yaro ne, ba ni zance zan yi da shi ba. In dare ya yi kuma gidan nan ya rinƙa min gizo ni kaɗai. Girman gidan nan.
Kin san abin da ke so da ke? Kullum abin da za ki rinƙa yi. Ki amfani da abin da Allah ya hore miki. Ba zai yiwu ba don a ce kar in tafi haka in je in kwaso jama'a zo zuwa maki a gida ya zo zama mana jagora. Ka samu zuwa kullum na ƙofar gida. Ni? Saboda kawai a samu wanda za ta taya ki kwana shi ne za ka kaman gidana kaman wani gida a cikin kama kulli? A ba zai yiwu ke wakin sani. Je ki ɗauko ta ba amma ba ni na ɗauko ta ba, ba ruwa na. Ehe, ina fitar miki abubuwa fitintinu gutsu da ba tsaye gumi da ne da shauransu kin ce kin ji kin gani ɗauko ta. In ce ko shi kenan.
Kenan.
Eh.
Allah kai ka lafiya da kai da.
Wancan tafiyar da muka yi na kira ci a so miki.
Sarƙoƙi ne da ƴan zire da ta kwance. Baka ka ƴan ziren ba sai ta kwance kawai ka kawo.
Ina amfani a dalili na.
Au, kana sani.
Eh, ba kowane lokaci da abin da ya kamata a yi masa. Ba lokacin ba ne.
Sai faru.
Na sani. Hawa hajiya. Yanzu misali, ƙanwarki da ke ce kina son kaya da na kawo kayan kawo da kuɗi.
Ai ba za ta taɓa yiwuwa ba.
To, ke ba haka ba ne abin nan, eh?
Sam ba zai yiwu ba, na gaya maka. Ba zai yiwu ba fa.
To ko dai ina dai zuwa dai yanzu. Zauna ki.
To.
Zauna, zauna a nan. Ba wai hayaniya ita ce magani. Kuma in ya tashi irin wannan natsuwa ake yi. Auren nan da zan yi ba zan yi ne wai dan kawai na tsane ki ko wani abu. A'a, zan hutu shi ke saboda halin larura. Wata ran za ki iya samun kanki baki da lafiya ko kin yi tafiya. Kuma baki da mai miki aiki. Wannan yarinya sai ta riƙa taimaka miki da wani abu.
Kaga. Ni fa wannan kunji kunjin fa duk wani kwana kwana ka da wani zagaye zagaye ɗinka da na riga na gane shi. Da can wa yake mun aikin? Na ce da can wa yake mun aiki, wa yake kula da gidan nan?
Ke ce.
Ba ni ba ce?
Da yanzu za ka yi aure shi ne za ka ce wani nawa za ka ɗauko za ta dinga kula da gida ko ba da lafiya ko ba da wane ne wane ne, aikin ya kashe ni ma.
Saboda
Na taɓa maka complaint ɗin cewa aiki ya min yawa? Balle ko ka ce za ka yi wani aure? To ban yarda ba, ba kuma a gidan nan ba.
Yi a hankali saboda kan mu.
Maƙota su ji su ji, maƙota su ji, idan ka auro ta ma ai za su ji. Dan haka su je su ta ji, maƙota ku ji ku ji ku ji.
To.
Eh, kuma ba zai yiwu ba dai a gidan nan ba.
Auren.
Eh.
To Hajiya, bari in gaya miki. In dai ba ke ki aure, ni ne mai auren. Auren nan ko kina so ko ba kya so dole ne sai na yi shi.
To kuma ni kuma ai ka je kai ta auren ka, ni kuma zama a gidan nan ai bai zama dole ba.
Sai ki fita?
Eh.
Amma dai sai na ce ki tafi za ki tafi.
A in ko sai Allah igiya ka saka daure ni? Sai ka zauna da yarinyar amarya da za ka aura. Kai.
Ko kuma ki dai ba za ki ban bani.
To ka je kai ta yi. Ai ni bai zama dole in zauna ba. To ka je kai ta yi.
Na gani ina so wallahi.
To sai ka yi.
Ina son auren nan wallahi. Ba ki yadda zan yi kenan.
Sai ka yi. Eh. To ka yi.
Wallahi wallahi.
Ma gani da ni da kai mai gaskiya a ciki.
To, to ɗaukan jaka za a yi.
Ka bari in amarya ta zo sai ta ɗauko maka.
Ba za ki ɗaukan ba.
Eh, ba aiki ya min yawa ba, aiki ya min yawa. Ni ba ni da wata ƙanwa. An ki.
Haramun bai yi da.
Sanda zuwa, sanda zuwa, sanda zuwa, sanda zuwa. Lafiya. Sanda zuwa.
Na gode. Sai shiru.
Ita ce wanda na ɗauko take taya na gidan suna nan?
Au.
Suna nan.
To. Oh, wace ce wannan? Ya ba yarinya ba ce da nake cewa ko yarinya ce ta zo ba a rugo ɗinta ba.
Dama na ce maka ba zawara ce.
A shi na da.
Ya tafi makaranta.
Oh, ta zo ba?
Sanda zuwa, eh, sanda zuwa.
Yawwa. Ina lafiya ko?
Lafiya lafiya.
Lafiya ba wani abu ne?
A'a, lafiya lafiya.
Amma wannan ba shi ke. Tambaye na ka fito da gona ka wajen ruwa.
Daga zuwa zaman dabaru kuma sai abin zama iskanci kwana 2 yau wani kwana 6 kenan.
Ban gane ba.
A hajiya mana.
Hajiya, au kai, ba ta dawo ba?
Ka san an yi 40 ai na mutuwa, to ai kwana 2 za ta yi, amma yau kwanan ta 6 ba ta dawo.
Eh. Aka na tuna. An samu labarin ba ga maka labarin ba?
Na me?
Sai yaro ya samu aka ce za a gaya maka. Na ce tutun ba ka nan ma, ai ni da kai duk ɗaya ne. Wato yar kakarta ita ce jikin nata ya dan motsa. Ka kuma san akwai wani magani da ake ba su na wata 3. To shine za ta zauna ta dan jinyar
Allah ya sani. Ni ina zuwa da abin da ya dame ni, kai kuma ka mai da abin kamar wasa ma. Kike ma.
Kai ina kai da mafita. Mace ɗaya ne ai. Ta mace ka ne ita ke ko ita mace. Yanzu dai tukunya zan je samu maka karama, ina jin za ta ishe ka.
Ta me?
Ka dan rinka girkawa.
Shi zan yi girkin kuma?
Ba haka ba. Tashi za ka yi ka fita. Ka je bakin titi ka je ka ce liba ina son ka zuba mani shayi. Ka san dai ka karya mu ba kai kanka ba tukun. Ko a'a za a ki cin abincin. Sai ka zaɓi ɗaya.
A'a, kuma ba girma na ba ne wannan.
Kai haƙuri ka wanta dawo shi kenan. Saboda kwana 80 ma ake yin shi.
Kai, ba zan haƙura ba wallahi. Dan ba yadda za a yi a ce in zauna da mace, wallahi sai na ƙara aure.
A'a, ni ba son sa ka ƙara aure. A me ka ce da ni kwanaki? Ina jin ka.
Wallahi sai na ƙara aure.
Billahi da ko aiki za ka samu na gwamnati. Aka ce da kai aikin dare da rana ne. Za a biya ka ko miliyan nawa ka baka an kashe ka. Nan duk ka shiga sai ka fita fensho to kuma fa shi kenan ba sai dai wani zai karɓo maka kuɗin fensho. Amma ka rinka aikin rana ɗaya hutawa ne.
To shi wannan kaga hakan dai ba fanshan ba gratuity.
A babu kawai. Allah kyauta.
Wallahi wallahi sai na ƙara.
In za ka tafi zan baka abinci, ba za a duka baka abinci ai.
A da Allah ka saurara mun aure. Ba wannan ne a gabana ba. Wannan dai ni dole sai na ƙara wallahi.
Ni ma na so in baka shawara, ka je ka miƙe ka dai abin da ɗinka.
A'a. Ni ba shawara ma ne ma wannan zaman lazim ma sai na yi.
Na zo a masallaci mutumin na kawai zai magana da ni.
Wai.
Muna assalamu alaikum kan juyo. Wai ba za hannu. Sai ne mishi a tashi aka da ya wuce da shi a masallaci gaba.
A masallaci?
Ai kai ba a cewa kuma wannan mutumin dole sai dai ya san wallahi.
To ne muka masa, ne muka tsare masa.
To ba dai ya ga duniya ta samu ba. Allah kuwa ba shi ne bai ciwo.
Ya dan Allah kawai.
Wallahi ba shi ne. Nan ne aka ba shi wallahi tallahi nake gaya maka.
Sai da ba a mutu
Ana ɗaga motar nan in ba sai ka ji ciko. Ya ba.
To hakan ne. Hakan za a yi. Ban ce ke ba haka za a yi ba.
A da lafiya.
Allah sa.
Allah ya tsare.
Kashi fito wannan da ne,
To,
amma ina akwai inda nake so in je kafin na wuce inda za ni. Amma dai da magana abin da ya kamata sai mu shiga cikin da sake magana. Magana ce nake so in gaya muku.
na riga na fito na rako ka ka gaya min ai duka nan ma duk cikin gidanka ne.
Wato maganan babba ce, amma in kika yi haƙuri ban ga wani abu na ta mai sauƙi ne. Wato gaskiyar magana ita ce zan samu ki abokiyar zama. Ƙwarai.
Ubangiji Allah shi ya halatta cewar kai mata huɗu.
Gaskiya ne.
Saboda haka ba ni da ikon da zan hana, kuma ba zan hana ba. Ni dai fata na a nan Ubangiji Allah ya haɗa hankalinmu guri ɗaya, yanda naka zai kwanta ka ji daɗin fita neman abinci. Kuma Allah ya baka ikon yin adalci a tsakaninmu.
Wato gaskiyar magana ita ce wannan auren da ce ga na ɗauka na ce zan yi shi, Allah ne ya ƙaddarta haka, babu niyya ko ɗaya. To ma a yanzu ma ba a ɗaura ba. To amma wai ne na gaya miki ne saboda in fita daga cikin haƙƙinki yadda muke zama tare da ki. Kuma ma yanzu nan bai kamata in gaya miki ba ne a nan, da sai na je na dawo, to sai na cire kuma in na je zan ba da bakin eh an yi, to sai na gaya miki. Amma duk wannan addu'a naki na gode, Allah saka da alheri, kuma Allah Ubangiji ya taimaka mana.
Ce ko dai baya wani laifi ne maka ba.
Ko ɗaya. Ai duk wanda take ko an ce an yi ƙari ba mutane sai wasu suke ɗaukan abin haka. Ba wani ɓata ba kuma kai hasali ma yau kan zama ne daɗin zaman ne ma. Wala ni dai nawa da ke dai daɗin zama ne. Saboda haka nan karki damu don Allah.
Ya zaɓar da abin da
Alhamdulillah. Allah saka miki da alheri. Sauran abubuwa ki bari na dawo.
To Allah
Na gode.
Zama da me?
Wannan aure nan da Alhaji zai yi.
To me zai dame ki a ciki?
To ya ka ni wace yarinya ce ma ta
To ke me ruwanki da sanin ko wace ce? Gani yana son ta kawai. Shikenan kawai kuma an shara ba ta na aure yarinya ba.
To ai ya kamata a ce dai an san ta ne abin da nake gudu. Yarinya a je a aure yarinya karama. A kawo maka kai babba. Yaro ya dinga taka maka rashin kunya kai magana a ce ai yaro ne. Kai ne babba, kai ne ya kamata ka ja girman ka. Shi dai abin gudu din ba wani abu ba.
Duk dai wannan ba shine abin tunani ba. Tunanin kawai abin da ya kamata a yi addu'a. Allah ya sa ita ce mafi alheri a tare da shi.
Kun san da haka amma dai dan dai kawai dai na dan uwanka ne namiji shi isa ka faɗi haka.
To ni ne nace zan yi auren?
Ah, to kai din ma ana tafe ba abokinka ba ne? Ai ana tafe. Ana tafe kai din ma ta sai ka ji sai a ji an ce za ka yi.
A kai Allah ya sauke.
A?
Ni dai zan fita.
To shi kenan a da lafiya. Ah, ikon Allah.
Hajiya, dama Allah zai ne in tarar da ke. Da ina tafiya gida sai na tarar sun riga sun haɗa zance an riga an gama magana komai ma. Shi ne to abin da ya faru shi ne na ce to zan sanar da ke wallahi. Dan ki san halin da ake ciki.
Ni ba ƙin auren nan nake yi ba. Dole kai farin ciki da aure. Amma ni abin da nake tunawa yanda muke zaune da sai ki bari a kawo min kishiyar ki taya ni zama sannan kan naki auren. Amma yanzu ke kin kama hanya kin tafi ni kaɗai.
Ban da kishiya, ai ba zan ji daɗi ba.
To Hajiya, za a yi? Ai sai dai ki yi haƙuri. Kin san iyaye idan suka riga suka zartar da maganar su, to baka isa ka ce zaka ja da su ba. Tunda sun riga sun yanke maganar auren nan, to Allah ya sa haka shi ya fi zama alheri. Ke kuma kishiyar da za a yi miki, Allah ya ba ku zaman lafiya da ita, Allah ya ba ki jimirin haƙurin zama da wannan kishiya ta ki.
Shikenan, yanzu abin da zan yi, mu je in har haɗa miki abin da zan haɗa miki na gudunmuwa na jin daɗin zama da ke da muka yi. Ni ce da godiya, ni ce da godiya, ni ce da
Allah ya saka da alheri, Allah ya ba ki jimirin haƙurin zama da kishiyar da za a yi miki. Allah ya ba ku zaman lafiya.
Mu dai dama kin san ai ba mai hayaniya ba ce, in dai ba wadda aka kawo ba ce mai hayaniya bayan da za ka yi. Zo mu je ni dai.
To amma sai dai da akwai wasu sharaɗai wanda Allah sa za ki iya tsallake wannan sharaɗai. Yauwa, sharaɗan ko shi ne da akwai yaro maji ƙarfi mai jini a jika da za ki samu ki kwanta tare. Ni abin mamaki, ya kika gajiya?
Yo ai dole mamaki, ka ɗauko ai babban hukunci gaskiya.
A'a,
Ni fa saboda matsanta min da ake ne a nan gidan, an takura min, an takura min a nan gidan, shi yasa nake son in sa ɗan ba akan wannan yanayi.
ai ko dole sai an yi, domin kadan aka samu aka yi biyan buƙata in dai da rai da numfashi komai kamar faranti za ki raka haɗa shi kina juyawa. Amma yin haka
To ai abin ne hukuncin ne iya tsauri wallahi. Yanzu malam ba wani hanya da za a bullo a yi wani abin da.
ba mafita face in aka yi wannan shine babbar mafita. Da yawan ku fa suna zuwa su ce mai musu irin wannan aiki mai ƙi, amma na ga ke ya kamata a duba a taimaka miki a irin wannan yanayi da kike ciki, kuma za ki gajiya, to ki ba yarda cewa kin yarda.
To shi kenan ya. To shi kenan, to na yadda.
Kin aminta? Kin yarda?
Na yadda, ya zan yi?
To ko za a samu nasara. Eh, za a samu nasara. Ai magana ta tsari. Zan ji, za a fara aiki. Za a fara aiki. Sai dai kuma da akwai ɗan kuɗi da ake buƙata, za a yi wasu, wato za a tsinko wasu ganyayyaki domin ma ɗan sirrin da za a baki ki daka ki zuba a cikin abin.
To shi kenan, to ba damuwa.
Eh, eh, to sai ki, to,
Zan aiko, zan aiko yaro. Ɗauka lafiya.
yawwa.
Kai. Ni gaskiya dai da ba dan dai ni dai biya buƙata dai da nake nema ba, gaskiya wannan abu ni wannan ai babban abu ne saboda Allah eh. To Allah.
Ba na buƙatar komai. Don hakan da aka yi ina ga an kyauta mu. An mu adalci. Wai kuwa. Kuma ba ɓangaren ki ba ko ɓangaren ƙawayen ki ne in suka samu sai a mun magana hajiya. Ai sai an magana hajiya.
To shi kenan, in Allah ya zan aiko maka da sako.
Eh. To hajiya ni
A'a, kaga yanzu ma fa mijina yana Abuja ne shi yasa. Amma zan aiko maka da yaron da nake aikowa.
shi ke hajiya, na gode.
Ikon Allah.
Ya Ahmad, Abba ne ce zai bani 5,000 kuma yanzu ya hana ni.
Yanzu akan 5,000 ne kika zo kika zauna a cikin bola.
Ya Ahmad, biki fa zan yi fa.
Eh? Haba Maimuna. Ina Nura?
Ina cikin gida.
Ke? To yanzu dai ni ba ni da 5,000, amma ga 1,000 zan cika miki naira 2,000. Ba ki 2,000.
Na gode.
Ɗaya. Shi ma Nura ki gaya masa zan ba shi 2,000, tashi tashi.
Na gode.
To ni ma zan fita ɗin kenan ko?
Yau me zan gani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga to sai na sai na sai na madalla yawa aha.
To, jana muna hajiya. To.
Yau mai kan gani.
Me kike wani salati? Me kike salati? Me yau kika fara ganin dan uwana ya zo gida ma?
A'a, ba dan uwanki ba ne. Domin ka ɗan uwanki babu wanda ban sani ba. Wannan bakin irin ɗan fuska kamar bura da gawayi. Kina ganin shi wani bakin ba samu ne. Ki ce wani ɗan uwanki ne, a ƴan uwanki akwai mai irin wannan fuskar a ƴan uwanki?
To wani dangin mu kike da zaki san duka ƴan uwana, wannan na ga miki wannan dan uwana ne, kuma ba yanda za a iya daina shigowa na gidan.
A'a, Isha.
Uwana ne.
Bari Alhaji ya zo. Ga mishi.
To ki iya masa mana. Dan kin ga miki sai mai tsaya ga miki, wallahi tallahi kin riga kin makaro, sai ban gini kin ranza ne, wallahi kin riga kin makaro. Alhaji bai ce kan ƴan uwana su shigo gidan nan ba, dan haka yanzu za su fara shigowa, shi ma yanzu ya fara zuwa.
Ni ba wani abu ma nake ji ba. Abin da isa ka ni duk ba zan yarda da irin wannan ba. Ki je kai kina karmace karmaken ki, ki ɗaya ba ki zo ki nana masa, shi kuma ya ɗauko ya nana mini. Ni abin da nake gudu kenan. Wallahi lafiya ta kawai nake gudu. Ba zan taɓa yarda da irin wannan ba, sai dai in mijin zan bar miki in bar miki.
Kinga daga ido ki kalle ni sosai, kin ci ko ki daina wani sun kai da kake daga ido ki kalle ni tas. Tsaya in gaya miki, kunkuru idan kika gan shi a sama to kai shi akai. Ni ko yau zan yayyaga takardar da aka dora shi akai domin ya faɗo bayan sa ya farfashe kowa ya
Kanki ake ji ba da lokaci.
Ina ma ina kike da bakin magana. Ai ba ki saki ce tas ba, babu yanda zaki wallahi. Ciwon ido sai haƙuri, ba yanda zaki wallahi. Sai dai dole ki shiru dama. Kina da bakin magana ne? Eh? Ai kowa ya ga zabuwa da zanen ta ya ganta. Ehe.
A'a, ai koyi Alhaji ya rufa miki asiri. Da ya fito da ke kina yawo makota makota, kwararo kwararo, ya rufa miki asiri ya kawo ki nan gida. Yau me za ki ce da Alhaji?
Ya ni ma asiri na Arfa yake. Asiri na Arfa yake, waye Alhaji?
Zai zo a yanzu kya gaya
To Alhaji waye shi? Ciyawa ce Alhaji ko kuma menene Alhaji da zaki ce wani wayan gaya Alhaji tsoron sa nake ji aka gaya miki? To tsaya in gaya miki. Wallahi duk giringidishin bunsuru wallahi gaban akuya ce. Idan ya je garken kura wallahi tallahi bai isa ya tsarga ta tsakiyarsa ba.
Ya san wace abin da ya fi haka, ya san wace abin da ya fi haka.
Ya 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 ya.
Ha? San da zuwa Alhaji.
A gidan na za ku zo kuna ta hayaniya ta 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 ta. Me amfanin wannan?
Ita ce
A ki faɗa mini ke ki fara jinjiye ni wallahi.
gaya mishi kai.
Ai ki shiru. Ba kwa jin magana na? Amma ke girman ki bai da komai ba. Shekarun ki a wofi. Ku tsaya ki da yare ya cike ki wanda kuna canjin yawo ana jin ku a gidana. Aikin banza aikin wofi. Ke tashi kuma ɗakin ki.
Amma mu kullum muke samu.
Bari in gaya maki wata magana. Na tsani a ce na ba na gida a zo ki haɗa tashin hankali ki haɗa gurmi kina tashin hankali a gidan nan.
Ana da adalci. Inda adalci yake kuma Allah yarda Allah zai kama ka cikin fushinsa. Baka iya aje iyali ba. Ka koma ka tambayi yadda ake aje iyali ka koya. Baka iya ajiye su ba.
To haka ne?
Za ka ce min babban kwabo shekaruna na kawai kan shekarunka na me?
Wai da ni da ke ina son tambaye ki wani magana. Zaman auren namu ne ya kai ga haka kina kawo mana wasu kalmomi guda biyu. Ai ban ni zaman auren ni ce zaki na ibada, amma magana Allah ya isa, Allah ya tsine, Allah ya ɓoye ne ban san da shi ba a cikin a zaman mu da ke. Zaɓi ɗaya.
Eh, zama ne na aure amanar na Allah ya isa ne.
Ba ni san amma, ba ni san amma a magana.
Wallahi.
Ba ni san amma a magana.
To duk abin da ka ga dama ka yi. Duk komai ka ga dama ka yi.
Ki fita ido na. Billahi ne ki fita ido na.
Wallahi ba zan fita ba, ina nan a wallahi ina nan a Na ƙi riƙe amana, na ƙi riƙe amana, na ce na ƙi riƙe amana.
To to ran da kike tsakanin ki fara yaki mutane. An ba ki amana ba ki zarge amana ba. Ko ma sai Allah ya kama ki ya riƙe amana.
Tsohon na je tsohon kawai.
Amarya.
Mai budurwar zuciya. A mai budurwar zuciya, an ƙi a riƙe amana. Za ka ciwo ka ci da ni ka sha da ni ka mun gwal daga ina ka samu hanyar kuɗin? Dan ka ga ina shiru ne, sai na yaga ku da kai da ita.
Tun da abin ya zama mun haka. Ahmad.
Nura, Ahmad, duk bakin abubuwan da ka sani. Nura, ka bi shi ya baka dukkan dukiyoyi na, duk abin da ka sani daga cek ina zuwa telas inda aka shigar da wasu abin sauran ka bashi. Ka ji ko? Magana ke. Ba na son amma a ciki, in dai dukiya ta ce ka bashi ya ci gaba da riƙe mun dukiya ta. Magana ke. An ji?
Amma idan ka haka ka kuskure. Kuma tabbata za ka yi wannan ɗanyen hukuncin. Wannan aika aika kai ya da shi.
Ba kake ba. Faɗa kake mun. Ni ne ba dalilin faɗa ba. Bari da maka magana. Yaron nan bai maka kawai ba.
Haka kawai sakin kai mara wannan.
Ɗana ne. Ɗana ne.
Wuri za ka mu?
A'a, ba ai ba kun gwamnati bai sani da maka.
An kai ɗana ne.
Haka.
Amma wannan abin da kai gaskiya bai dace ba, shari'a ba ta da wannan.
To, To ni ban sani ba.
Ka raba kansu kenan.
Ni dai haka ne, wancan ya daɗe ya riƙe, wannan ma ya daɗe ya riƙe. Dan haka maganan yake.
Au. Ba su ba ne abun?
Duk ba ɗaya ba ne? Ne ba ka zancen yake. Ba fa zan ta bakin ka ba a waje. Ba za ka shiga min sha'anin gida ba.
Dama abin da nake gudu kenan kada ya faru kuma gashi ya faru.
Malam kaji, to Allah da annabi.
Ka ƙyale ni haka na ga dama haka ba. Ba kai ba wallahi. Kuma in dai akan wannan ne.
A'a.
Ubangiji zai sama ba, ni zan sama ba.
To, ka zo ka zage ni ne?
A ba zan iya ci.
Ba da
Ubangijin da yi ka shi zai samu an ba.
Je ka.
In dan wannan ne na gaya maka.
Wai kai, ko ka zo ka ɗauki ɗana ne?
Wane ne wannan?
Ban sani?
Ai yayana ne. Ai da ƴaƴanka da ƴaƴana duk ɗaya ne. Saboda haka wannan abin da kai dai na gaya maka bai kyauta ba ka dace kuma dace ba abin da kai. Saboda haka idan har ka wannan ne dan ka wai musguna wani ni ba abin da ya dame.
Ba zan guna ba ne.
Ubangiji yana kallon.
Ban sani ba, na ga kana ta wani yanzu ka rinka lubi-lubi, kuma ka ga ɗana guda ɗaya shi ma haka. Da uwa ya biyo. Ban ga wani iko da abuna ba. Ban da gida kai mu zo mu daidaita ba. Ba zai yi ba. In koma gida ko ta tambaye. To na yin.
Wato Fatima, na san za ki yi mamakin ganina a wajen ki da wannan lokaci. To, wani guzuri nake tafe da shi zuwa wajen ki. Saƙo ne mai mahimmanci a wajena, sai dai ban san ke naki tunanin ba. Wato Fatima, a baya kina tare da wani eto wani a wajena wa Ahmad. Kina tare da shi a matsayin ko saurayi ko ma wanda zaki aura ne, ban sani ba.
Ai saurayi na ne.
To, Ahmadin dai kika sani da ba shi ba ne yanzu. Domin kuwa da hala yake shiga, yanzu halarsa sneakers ɗinsa babu abu ya ƙare.
Ban gane babu abin ba, kamar yaya?
Abin da na zo in gano da ke kenan. Ahmad dai kamar da kika sani duniya rawa 'yan mata ne, na gaba ya koma baya. Ahmadu ya koma baya bayan baya, yanzu Ahmad ba shi da komai. Wannan dalilin ya sa ne tattaki na zo har wajenki domin bin irinki da kika haɗu kuma ke da kyakkyawan asali, bai dace a ce kin auri irin wannan huhu da ba. Wanda ki zauna inuwa kamar da yake a inuwa a gidanku kuma ki koma rana ba, sai ki zauna a inuwa. Inuwa ita ce wannan mu ne samarin da 'yan mata suke yayi a gari. Ki share wancan shashasha ta ƙare wannan.
Ni ba wani.
Ina so in ji me za ki ce a kan wannan guzurin da na kawo miki tafi shi.
To shi kenan. Shi kenan. Wallahi tallahi ina son ka san ni fa dama tun ba fa ba koyi wani son shi fa nake dama ni fa sosai ba. Ko tun dama ni kai nake ma to kuma tun daga abin da ya faru kawai shi kenan to. Amma da fatan ni ma kana
A 100%.
shi kenan wallahi.
Da har za mu yi mu'amala da ke, doka ɗaya ita ce ba ki ba amana.
Waye shi kuma wannan waye shi? Ai an riga an shafa babu sai me yasa kake ka bata min rai ne?
Abin da za a yi yanzu, ina da appointment a office, za su zo
Lalata min da
Wasan mana ban yara, mata da maza ku jejjera, takan na maza ni lura, mata ku yi mini karkara na hilula.